Wannan wani irin takardu ne nake tarattaba hannu a haka?
Tarnaƙi kenan. Ai waɗannan takardun, mama, da kika gani tarko kenan. Waɗannan takardun da kike sa hannu za su iya kai ki har gidan yari. Ai baba ya san kan tsiya.
A kai ma akwai inda za ka sa hannu a matsayin shaida.
Ni? Da ni za a kar uwata kenan?
Me kika gaya masa?
Kawo, gaskiya na faɗa mishi saboda bani da wani mafita, bani da wani makoma sai shi.
La ilaha illallah.
Yanzu Ikram, maganan cikin gida shine kika fitar da shi waje?
Dan ta fitar da magana ta zo ta faɗa mini ba yana nufin cewar ta kai waje ba ne. Ikram ina jin ta ne tamkar wadda muka fito uwa ɗaya uba ɗaya da ita. Saboda haka duk abin da ya shafe ta tamkar ya shafe ni ne.
Ki dan fita dan Allah, akwai magana da nake so ne da Jamila.
Sai ka ce bare ce ni a cikin ku zaka ware ni ranka shi daɗe dan.
Ki fita na ce! Dole ne zan yi maganar sirri sai na yi a gaban kowa? Ki fita mana!
Idan kana ƙaunar Allah, ka mance da babe ɗin nan. Ko da baka aure ta ba, Allah yana ganin zuciyarka kuma zai karɓi tubanka.
To in ma bai mance da ita ba, ya zai yi?
Lokacin da muka yi magana da shi, ina kallon ƙwayan idonsa na ga ya amince da maganganun da ne mishi. Amma daga baya sai gashi ya zo ya canza zance. Duk yanda aka yi, zuga shi aka yi.
Dan Allah Khadija, ko da za ku ji wata magana ta fito zuwa gaba, don muninta, dan Allah Khadija ku daure, kun ji? Na yi ƙoƙarin in roƙi gafarar ku ne Khadija, tun kafin ta Allah ta kasance a kaina. Dan Allah Khadija ku ki gaya ma ɗan uwanki, kin ji? Ku yi haƙuri. Khadija, ku ci gaba da nema min gafara a gurin Allah.
Zo sassauci, maganin su da inganci a cibiyar sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A sassauci, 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 sassauci.
Zo sassauci, maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.